Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji 'yan majalisa jam'iyyar PDP NNPP sun buƙaci Bola Ahmed Tinubu ya rage kuɗin man fetur. A ƙarshe dai man fetur na Dangote zai shiga kasuwa a ranar 15 ga watan Satumba, inda Dangote ya yi bayani.
Fetur shi an da yake a yanzu, in ka riga ka duba wannan magana ce wanda yake na gwamnati, zancen ya sauka din zai yi wahala a haka.
Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Gwamnatin tarayya na ci gaba da shan kakkausar suka kan karin kuɗin man fetur da aka samu a cikin makon nan. Dan majalisar tarayya Alhassan Ado Doguwa ya yi kira ga gwamnati kan rage kuɗin man fetur, amma abin ya gagara. Vanguard ta tattaro rahoton kan yadda aka yi rubdugu ga Bola Ahmed Tinubu kan karin kuɗin man fetur. Dan majalisar mai lura da kwamitin man fetur Alhassan Ado Doguwa ya buƙaci gwamnatin tarayya da duba halin da ake ciki kan rage kuɗin. Haka zalika, shugaban marasa rinjaye a majalisar wakilai Kingsley Chinda ya ce babu hikima cikin kara kuɗin mai alhali ana cikin wahala. Sakataren jam'iyyar PDP Debo Ologunagba ya ce 'yan Najeriya ba za su iya yin rayuwa da karin kuɗin man fetur ba, saboda haka ya buƙaci Tinubu ya gaggauta rage kuɗin. Ɗayan ɓangaren, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP Ladipo Johnson ya ce APC na son jefa 'yan Najeriya cikin mummunan talauci saboda karin kuɗin mai. The Guardian ta wallafa cewa ƙungiyar CNG ta arewacin Najeriya ta yi Allah wadai da karin kuɗin mai da aka yi, ta kuma buƙaci a rage kuɗin cikin gaggawa. Haka zalika, ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa NBA ta ce karin kuɗin mai zai kara saka mutane wahala ta inda dukkan abubuwa za su tashi a Najeriya. Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya bayyana cewa man fetur na matatar Dangote da ta tace zai fara shiga kasuwanni ne a ranar 15 ga watan Satumban 2024. Wannan na zuwa ne bayan matatar attajirin ɗan kasuwa Aliko Dangote ta tabbatar da fara tace man fetur a makon nan da ke bankwana. Kamfanin NNPC ya tabbatar da lokacin da za a fara sayar da man Dangote a wata sanarwa da ya wallafa a shafinta na X a ranar Alhamis. Sanarwar dai mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin NNPCL Olufemi Soneye ta ce yanayin kasuwa ne zai kayyade farashin man fetur ɗin Dangote. Haka zalika, sanarwar ta hankal mataimakin shugaban sashi kula da ayyukan mai Adejabo Segun yana cewa an sauya fasalin ɓangaren, ba ruwan kamfani da farashi. Kalamansa dai sun kawo ƙarshen raɗe-raɗe da ke yawo cewa NNPCL ne za ta ci gaba da kayyade farashi, duk da ya sanar da mika sashin ga 'yan kasuwa. Segun ya ce an sauya tsarin kasuwancin ma'adinai, yanzu yanayin kasuwanci ne zai sai da farashin man fetur maimakon NNPCL ko gwamnati. Bugu da kari, farashin canji na taka rawa wajen daidaita farashi. Dangane da batun fara jigilar mai daga matatar Dangote, Mr. Segun ya ce NNPCL na jiran wa'adin matatar da ta bayar na ranar 15 ga watan Satumban 2024. Segun ya kara da cewa babu wani mutum mai cikakken hankali da zai ji daɗin ƙarancin man fetur da ake fama da shi a halin yanzu. Ya ce NNPCL na da kusan gidajen mai guda 1000 a faɗin ƙasa, kuma tuni ya fara haɗa gwiwa da 'yan kasuwanni don tabbatar da buɗe gidajen mai da wuri. A cewarsa, hakan zai taimaka wajen samar da isassun man fetur da zai biya bukatun 'yan Najeriya. Ga shugaban kamfanin matatar Dangote da karin bayani.
Wannan dai yanzu inda muke ciki, mun soma yin mai. Muna jiran su NNPC su zo su soma karɓa, saboda abin da aka yi a sabon tsari shine za su ba mu shi mai din da yake za mu sarrafar mu samu fetur. Muka samu fetur shine za mu ba su. A wajen saka kuɗin mai ba a hannun mai yake ba, a hannun NNPC yake. Kawai dai abin da ke zan iya tabbatarwa ce a yanzu muna da shi da su kerosene ne da kananzir da kuɗin da wannan mai ɗin fetur da wannan diesel, duk waɗannan wanda yake za mu iya ba Najeriya fiye da Najeriya za ta iya sha. Saboda haka duk wani a wajen sai da mai, filling station da yake Najeriya, ina jin nan gaba Za ka ga cewa za su shiga aiki domin muna da fiye da abin da yake kasuwar take buƙata.
Me ya sanya ba za ku shiga cikin sa farashin mai ba?
Ai ka san wannan sa farashin mai aiki ne wanda yake na gwamnati in ya zo ga zancen na fetur. Na diesel shi wannan daban ne. Shi na diesel wanda yake na su industry ne da sauransu, na masana'antoci ne da sauransu. In ka duba lokacin da yake muka soma da can, ai 1,700, amma sai da muka sai da shi ma ƙasa da 1,000. Yanzu ya koma bai fi 1,000 ba da 200 saboda zancen farashin dala. Amma kuma kaga shi wannan din ba wani wanda yake zaka je ka gani cewa ana layi ana nema a siya.
Shi ma fetur ɗin ƙila nan gaba na iya sauka kenan.
A fetur shi an da yake a yanzu, in ka riga ka duba wannan magana ce wanda yake na gwamnati, zancen ya sauka din zai yi wahalan a haka, saboda in ka riga ka duba a yau fetur, ka san da can kamar a Saudi Arabia da yake su sun kwa mai banda America. Saudi Arabia in ka riga ka duba da can ai mai din kamar kusan kyauta ake ba da, amma in ka je yanzu za ga cewar riyal 2 ne da ɗigo 35 zuwa 38. To in kai wannan ma kansa ka yi shi akan 1,000 naira, dala 1,600 ya fi naira 1,000. To mafi waɗannan abubuwan an daina yin su a ko'ina. To ya danganta da abun nan gwamnati, dole ne a zauna da mutane a san me za a yi, amma a ci gaba da sai da shi a 600. A yanzu na tabbata kai kanka baka saya 600, saboda ka ga mutane da yawa suna siya, suna biya ma har 1,000 ma ana biya da sauransu, ko da ke oke wataƙila ko rashin su ne, amma duk da haka ya yi abu ne wanda nake ganin talaka ya fi amfani da shi. Ana jin diesel ne talaka ya fi amfani da shi, to nan ne ya kamata a duba a ga cewar farashin shi sa mu ma kanmu da muka soma din muka duro da farashinsa daga 1,700 muka duro da shi zuwa 1,900 ma da 40, mun sayar har 940. Ko da naira din ma ta lalace, mun sai da shi saman farashin yawansa shine 1,100. To kaga ya samu ragi fiye da kashi 40.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.